الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya muna arzikin isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiyar Juma'a, wadda kuma Allah ya albarkace mu da ruwan sama, sahiyar 14 ga watan Ramadan Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda yake daidai da 16 ga watan biyu, a watan huɗu, shekara 2022. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma na sashen Asayyidat, shugabanni mata, iyaye mata, daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum, wanda yake Dutse Alhaji, Zone 7, Government Layout, Bwari, FCT Abuja. Muna cikin Suratun Nisa'i, sura take kula da sha'anin haƙƙin masu rauni da haƙƙin mata da haƙƙin bil'adama na gaskiya. Allah ya ba mu ikon fahimta da kuma yin aiki. Za mu tashi yau aya ta 17 insha Allahu ta'ala da 18, mu ga abin da za mu iya yi insha Allahu ta'ala. Na'am. Innama tawbatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
وليست التوبة.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون.
قال إني تبت تب.
قال إني تبت لا قال إني تبت الآن
Tube tube, kada ce tubutu. قال إني تبت tube, kada ki
قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم
Tayyib, wannan ayoyi suna muna bayani akan tuba. Littaubati zamanun wa waqatun wa qad tata'akhkharu at-taubatu an sahibiha wala tanfa'u. Tuba tana da lokaci, tana da zamani. Tuba tana iya makara ga mai ita, idan kuma ta makara ba za ta amfane shi ba. To Allah ya kiyaye. Tuba jama'a babban abu ne. Allah subhanahu wata'ala ya sanya tuba ta zama babbar garkuwa ga bayan Allah. Allah ya sanya tuba ta zama babbar garkuwa ga bayan Allah. Bayan Allah gaba ɗaya, da waɗanda suke laifi da waɗanda ba su laifi, da masu laifi da waɗanda ba su malahin gaba ɗaya. Ku kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban annabawa, shugaban manzanni, amma a kullum yana tuba aƙalla so 70 ko so 100. Yana yin istighfari ƙirgagge 70 ko sau 100. Yana istighfari wanda ba ƙirgagge ba, babu iyaka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, duk da shi manzon Allah ɗin bai yi laifin ba, amma sai da Allah ya ce Allah ya karɓi tuba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sabansa mafi daraja, mafi girma a duniya bayan annabawan Allah da manzanni, sun shiga cikin tuba. An rawaito tubarsu a cikin Alkur'ani mai girma da kuma karɓar tubarsu ga Allah. To saboda haka in dai tuban nan garkuwa ce kuma abin alfahari ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar da Allah yake faɗa cewa ya karɓi tuban manzon Allah, to mu a gare mu babu abin da ya kai tuba mahimmanci. Garkuwa ce mai girman gaske. Saboda Allah subhanahu wata'ala da ya tashi halittar banu Adam, sai ya halicce su ya basu da sha'awa. Da ya tashi halittar mala'iku, sai ya halicce su sai cire musu sha'awa. Ya halicci banu Adam ya saka masu ɗabi'o'i, ɗabi'ar za ta iya karɓar gyara ko ɓanna, amma sai ya cire irin wannan ɗabi'a ga ainihin mala'iku. Amma da mutane da aljanu duka kowa na da irin wannan ɗabi'a ta karɓar gyara ko ɓanna. Wani zai samu nasara ya karɓi gyara kuma ya gyara har abada ba kuskure, kamar annabawan Allah da manzanni. Amma sauran al'umma duka suna iya karɓar gyara, suna iya karɓar ɓanna, sai dai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin bayan Allah managarta, gyaransu ya fi yawa bisa ga ɓarnat. Kuma Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban cewa ba su dogewa akan ɓarna, da sun ɗan ga sun ɗan kauce suka faɗaka ko aka faɗakar da su, sukan dawo maza-maza akan hanya ta gari. To don haka tuba babbar garkuwa ce tun daga annabawan Allah da manzanni har ya zuwa manya-manyan waliyai da salihai da siddiƙai da shahidai. Sannan tana nan tare da ainihin dukkanin al'ummar musulmi, kuma ƙofa ce buɗaɗɗiya ga dukkan wani mutum wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa duk irin laihin da ya a duniya gaba ɗaya, Allah na shirye da ya karɓi tubarsa idan ya tuba. Allah na shirye da ya gafarta masa zunubinsa idan ya nemi gafarar zunubi. Kuma ita wannan tuba, Allah subhanahu ta'ala yana son ta, yana farin ciki da ita. Don haka ma Allah tabaraka ta'ala ya halicce mu Ya ba mu dama da za mu iya, wato ya samu na wannan chemical ko wannan sinadari na muna iya bijirewa amma kuma mu dawo. Har akwai hadisi ingantacce, ba dan da muke laifi muke tuba ba, da sai Allah ya kawar da mu ya kawo wasu masu laifi su tuba. To tuba tana da kyau ƙwarai. Yanzu wani abu da kike yi, Allah na jiran ki tuba ne. Har akwai mala'iku na musamman waɗanda ainihin suke tare da banu Adam, musamman musulmi. Idan mutum ya yi niyyar aikata mugun aiki, idan ya tuba sai a rubuta mashi lada guda kafin ya aikata kenan. Idan ya yi niyya ya aikata zunubi mummuna, ya aikata zunubi, to sai a rubuta masa zunubi ɗaya. Idan ya niyya ya aikata, zai aikata aikin ƙwarai, bai aikata ba, za a rubuta masa lada cikakka ƙwaya ɗaya. Idan ya niyya aikata aiki mai kyau kuma ya aikata, sai a rubuta lada 10 abin da ya sama. Amma kuma wani hadisin sai ya zo yake cewa idan mutum ya aikata zunubin ko ya niyya aikatawa, idan ya niyya aikata dama ya bari akwai lada, amma in ya aikata to zunubin za a rubuta ga wata temporary takarda, ba za a sa shi a cikin babban rekod ba. Za a aje rekod ɗin har ya zuwa a gaciya ko da zai tuba sai a goge. To idan ya mutu ko idan ta mutu bata tuba ba, to sai a sa shi a matsayin rekod. Amma kafin ta mutu yana cikin temporary, gurin rubutu na temporary wanda za a iya goge shi. Amma ita lada kai tsaye ake rubuta ta a cikin babban rekod. To saboda haka yan uwa, Allah na shirye da ki tuba ya karɓi tubaki, kuma ki sani Allah na farin ciki da tubaki ƙwarai da gaske, kamar za ki ji a yau. Sai dai tuba nan tana makara, akwai lokaci. Tuba da wuri-wuri shine magana. Dukkan ku gaba ɗaya da mu muna da laifuka, ko wace ta san laihinta. Duk munan duk mun san laifuka mu gaba ɗaya. Wani laihinsa fushi ne, wata ma laihinsa fushi ne, wani kaza, wani kaza, ga sanan iri-iri. Allah ya ruha mana asiri, ba za mu faɗa ba, kuma bai kamata ki faɗi laifukan ki ba in dai ba a gaban Allah ba. In ki sallah ke kaɗai ko ki karatu alƙur'ani ke kaɗai, kina ɗaga ki ce Allah ka san ina da kaza, ina da laifi kaza, Allah ka san ina yin kaza, Allah ka san kaza. Ki yi itirafi, ki yi furuci da laifinki tsakaninki da ubangijinki, ki nemi Allah ya yafe miki kuma ya raba ki da wannan laifin. To yana da kyau ƙwarai da gaske. Don haka ku shirya tuba ya ku mata mumunai. Wannan babban magana ce tuban nan ƙwarai. Wallahi ba dan tuba ba da ba wani zai sha. Wallahi ba dan tuba ba, in ki cire annabawan Allah da manzanni, ba wani zai shiga aljanna a duniya in ba dan tuba ba. Dan su kaɗai ne ma'asumai wa'inda su an hana su su sa'a ma Allah, amma ban da su kowa an ba shi dama in yana iya sa'a ma Allah, in yana iya ya ji tsoron Allah. To Allah yana jinjina ma bawa wanda yake daurewa ba zai sa'a ma Allah ba, kuma yana jinjina ma bawan da ya sa'a ma Allah kuma ya tuba. To don haka wannan ayon za mu karantawa a yau kenan. Za mu sake karanta wannan aya karo na biyu. Innama taubatu.
إنما التوبة للذين يعملون السيئات
Su'a.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Innama taubatu, sane tuba kadai kadai abin da a tuba. Wato a daga cikin ƙa'idodi na Alƙur'ani akwai asalibu balagiyya, akwai asalibu balagiyya.
Wato ainihin usulubai na balaga. Daga cikin usulubai na balaga akwai usulubi na alhasar da attakhasisu, ma'ana keɓance abu akan abu. To akan zo da abin, aka zo da wata kalma take nuna wannan keɓance abu akan abu. Kawai misali da Hausa, sai ki buɗi baki ga mijinki ce wani duk duniya kai kaɗai nake so, son da babu irinsa. Sai ki shirunki, ke san kina son Annabi Muhammadu saboda shi ko? Amma yanzu akwai kalmomi, akwai kina son ki faranta mashi ciki ne, ki bayyana mashi da soyayyaki, ki ce kai kaɗai nake so a duk duniya. To in ki ga sai ki ce a cikin maza ba wanda ke ga kina so a duniya in ba shi ba. Kina can ƙudurce da zuciyarki cewa ke fi son Allah da shi, ke fi son manzon Allah da shi. Amma ba lahi ba ne ki fi son shi bisa ga babanki, bisa ga mahaifiyarki, ba lahi ba ne. Saboda Allah ya subhanahu ta'ala ya sanya mawadda, ya sanya mawadda tsakanin miji da mata. To abin da an shahi a nan da kice shi kaɗai kike so, to ba ki da wata kalma da za ki bar sai ke amfani da kaɗai. Kaɗai a cikin nama kaza kaɗai nake ci. Ke gaba ki ce naman shanu kenan ko? Yanzu ke keɓance mai da ci kaza. Eh, a cikin sutura shadda kaɗai nake so. Jama'a kun fahimta? A cikin garuruwa Najeriya kaɗai nake so. To ke manta da Makka da Madina suna nan, amma yanzu wannan takhasisi ne. Ina fata ko ina ƙoƙarin in kawo misali ne da Hausa akan takhasisi, keɓance abu ga wani abu. To ku ji a cikin Larabci da innama, innama tana daga ciki. Duk abin da kika ji an ce innama, to wannan abin da zai biyo baya, to an keɓance abu gare shi. Innama taubatu, kaɗai tuba, alallahi, a wurin Allah, lillazina ya'maluna su'a, ga waɗanda shaiɗan ya jaraba da mugun aiki kamar ƙarya, saɓa alƙawali, cin zarafin na gaba, cin amanan na ƙasa, walakantar da miji, bijire ma iyaye, zina, liwaɗi, shan giya, da manya-manyan irin shirka da kafirci da bori da bokanci da dabo da sauran miyagun abubuwa, dukan sunansu mi asu'a. Inna mattaubatu, kadai tuba da take tuba wadda ita ce wannan tuban ga waɗanda suka aikata mugun aiki bi jahalatin, da jahilci. To ko da kina da ilimi ga ka'ida a nan, in dai ki aikata mugun aiki to sunan ki jahila. Kuma ko ke ce mai tafsirin unguwarku, ko ke ce shugaban mata masu tafsiri na ƙasa, in dai ki aikata mugun abu to a lokacin ke jahila ce, ke aikata jahilci. To sai dai a nan kuma akwai talmihi cewa galiban saɓon Allah yasduru kathiran min juhali ko an jahalin. Saɓon Allah gurin da ake tsammaninsa inda ya yi ya'ani ƙarfi shine a wurin jahila ko kuma wurin jahilcin jahili. Domin ana an ce bi jahala. Aljahalu shine aikin da ba daidai ba, ko da mai ilimi ya aikata shi. Ahlul kitabi an kira su jahilai ba don ba su da ilimi ba, saboda suna aikata mummunan aiki. To don haka jahilci shine tikiti, shine lasis, shine lafisi na sabon Allah.
Don haka ma Allah subhanahu wata'ala ya keɓance tsoronsa da biyayya a gare shi ga malamai. Wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Daga cikin bayi daban-daban waɗanda suke da kalola iri-iri, dukkansu gaba ɗaya masu tsoron Allah waɗanda suka yi cancanta zama masu tsoron Allah su ne al'ulama. Kaga kenan tunda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance malamai da tsoron Allah, to aƙalla mafhumul mukhalafa yana nuna rashin tsoron Allah keɓance yake ga jahilai. Jama'a kun fahimta? Dan an ce innama yakhshallaha, innama yakhshallaha, kaɗai masu tsoron Allah al'ulama, al'ulama. To anan innama tawbatu, kaɗai abin da ake kira tuba wacce ke ita ce tuba karɓaɓɓa, alallazina alallahi ga Allah, lillazina ya'maluna su'a, ga waɗanda suke aikata mummunan aiki. Na ambaci wasu kalolan aiki mummuna, bi jahalatin, ta hanyar jahilci ko kuma aikin jahilci, thumma yatubuna min qaribin, sa'annan su tuba kusa-kusa. To wannan ita ce tuba, bi ma'ana wanda tubarsa take tuba, wace tubarta take tuba karɓaɓɓa, wadda Allah yake so, wadda za ta amfane ta, ita ce ta tuba kusa-kusa. Amma duk tubar da aka makara, to wannan ba a kira ta tuba, kuma ba karɓaɓɓa ba ce a wurin Allah. Ku gaya ma kowa ga aya nan, kaɗai tubar da take a wurin Allah karɓaɓɓa ita ce tuba da aka yi kusa-kusa kafin a makara. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, inna Allaha ya ƙabalu taubatal abdi malam yughargir. Allah yana karɓar tubar bawa in dai bai kai gargara ba, in dai bai kai gargara ba. Gama aya nan nan gaba kaɗan za mu ji cewa duk tubar da aka makara tuba tuba ba ce. Ya ku yan uwa, don Allah ku tuba, ki daure ki tuba daga aikin da ke kina yi don Allah. Ba don mijinki za ki tuba ba, ba don malam za ki tuba ba, ba don gwamnati za ki tuba ba, don Allah za ki tuba. Kawai sai dai an kawai ke gyara shi kenan, a ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, wance ba kama ba ita ba ce. To haka ake so, saboda baki sani ba ko lokaci yayi nisa. Wallahi ciwon ciki ƙwaya ɗaya, wallahi ciwon ciki ƙwaya ɗaya, ɗan sariya a faɗi sau ɗaya, ɗan haɗarin mota sau ɗaya, kawai sai ga kina ana maki sallah ana Allahu akbar, ga kina an kai ki kabari. To a gaugauta tuba. Allah ya ce fa ula'ika, wa'yancan mutane da sun ka tuba kusa kusa, ya tubu Allahu alaihim, Allah zai karɓi tubarsu. Da tubu Allahu alaihim, Allah zai karɓi tubarsu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne kuma gwani mai hikima. Ya san wacce ta tuba kusa, ya san wacce ta makara. In dai mutum ya kai gargara, rayuwa tana zuwa tana ɗaukewa, ya ɗan rage saura kaɗan ya bar duniya, to tuba gare shi ba ta da amfani. Ai Fir'auna ya irin wannan tubar, an karɓa ba karɓa ba. Allah ba ce ya yi al'ana, baka tashi tuba ba sai yanzu da kaga teku za ta halaka ka. A wa qad asaita, bayan ka saba wa kunta mil kafirin, ai ba zai yiwu ba. Saboda ku gaugauta tuba ya ku yan uwa. Idan ke san ke mai yan ɗauke ɗauke ce, kina da ciwon hauka na sata, to wallahi ki maza ki ƙoƙari ki tuba. Kun san ita sata ciwon hauka ne. Duk abin da ke san kina yi mara kyau, wallahi ki ƙoƙari ki tuba.
To kun ji, wannan ita ce aya ta farko. Bari in sake maimaita maku don ku riƙe ta. Wallahi idan muka tuba za mu samu sauƙin al'amura, kuma Allah zai karɓi addu'o'inmu. Innama taubatu, lalle tuba kaɗai karɓa ba a wurin Allah, alallahi a wurin Allah, lillazina ya'maluna su'a, ga waɗanda suka aikata mummunan aiki, bi jahalatin, da jahilci, thumma yatubu da min qaribin, sannan su tuba kusa kusa, to fa ulaika yatubu Allahu alaihim, wadancan Allah zai karɓi tuba a gare su saboda sun tuba ba su makara ba. Wa kana Allahu, Allah ya kasance aliman hakima, masani kuma gwani. Mu je gaba.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Walaysat taubatu, ba ta zama tuba, ba ta zama tuba ba. Walaysat taubatu, ba ta zama tuba ba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka. Kun ga can sai aka ce su'a, nan sai aka zo da ita da jam'i, sayyi'at, miyagun ayyuka, ƙarya, sata, zina, tsafe-tsafe, shirke-shirke, bokanci, bori, ƙarya ta addini da sauran miyagun abubuwa. Ba su tuba ba hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai da mutuwa ta halarto masu. Ba daɗewa ba na ji an ce akwai wata maƙaryaciya a garin nan, wai ta ga shehi. Kuma abun baƙin ciki har cikin ma ɗalibanmu ma ne. Wai ta ga shehi, don haka ta koma gida ta riƙe sharbi, ana zuwa ana an san magani gare ta. Wallahi ku je ku ce ta tuba wallah, kahin Allah ya cafke ta. Wallahi tallahi. Haka kawai ka je ka ƙirƙiri ƙarya, ka ce ka ga wane, ka ga wane, ka ga wane, ko kuma wani aljani ya zo maka ya halakar da kai, ka zo kana ansa kuɗin mutane. Ina fata kuna ji. Walaysat taubatu, bata zama tuba ba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, amma su jinkirta tuba, su jinkirta, su jinkirta, su jinkirta, hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai mutuwa ta zo ga ɗayansu, ta ji wani ciwon ciki wadda bata taɓa jin irinsa ba, ta ce kai, anya ina hita kuwa? To Allah na tuba. Ce a ina ke makara. Ko ta ji wani ciwon kai bata taɓa jin irinsa ba, ta ce kai, Allah na tuciya, ke riga ke makara. Yawwa, kowane abu dai daga cikin sanadiyya na mutuwa, wanda Allah yakan kawo ma wani mutuwa kafin ya mutu yakan gano mutuwa zai yi. Da yawa akwai wani wanda yake yana ganowa mutuwa zai yi. Akwai da yawa mata suka mutu sun san mutuwa za su yi, suna ganowa. Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta ma zuriyarmu, Allah ya gafarta ma zuriya baki ɗaya, ya gafarta ma malamai da mata da sauransu duk in suka rasu da mazaje, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Wallahi da yawa ana gano mutuwa akai. Dan wani ciwon shi kan shi mutum ya san cewa anya zai kai an jima kuwa, saurare yake yadda ke san mace da haihuwa. Dan akwai mace da idan tana naƙuda tana ganin yanzu yanzu haihuwa za ta yi. To akwai ciwon da idan ya kama mutum yana saurare cewa ko yanzu ko yanzu mutuwa, ko yanzu ko yanzu, ko yanzu ko yanzu. To sai mutum ya ji alamar mutuwa ta zo gadan gadan, yawa yana sai ya lumfashi, ya ji bai iya lumfashi, yana sai ya lumfasa amma lumfashi ba zai yiwu ba. To kuma Allah ya ba shi dama da ɗan hankalinsa, dan akwai wanda yake mutuwa da hankalinsa garau, Sai ce tuba, sai ce wai tuba, ce a ina magana tuba, an makara. Allah ya ce walallazina yamutuna wahum kuffarun. Hakanan ba ta zama tuba ga waɗanda suka mutu suna kafirai, ba su tuba ba, sai lokacin mutuwa ta yi sai mutum ce zai tuba. Kamar Fir'auna kenan ko, da ruwa suka mamaye shi sai ce ya tuba. Ula'ika a'tadna lahum azaban alima. Allah ya ce waɗancan mun tanada masu azaba mai raɗaɗi, azaba mai raɗaɗi. Yanzu wannan ayoyi da muke karanta, me dangantaka su da haƙƙin bil'adama da muke tattaunawa? Haƙƙin bil'adama daga Allah, kula da haƙƙin bil'adama wanda Allah yake yi. Eh? Ku gaya mani me ya alaƙa wannan ayoyi na tuba daga mugun aiki, cewa aka gwada maki ga tuba, in kina son ki tuba to ki tuba da wuri, idan kin bari kin makara to Allah ba zai karɓa ba. Akwai kula da haƙƙin bil'adama ana ko babu? Tambaya ce. To bari in tambaye ke wani abu. Sai ki je a wani wuri, ko asibiti ko ofis ko wurin police station ko wani abu, kina kawowa wani guri sai a ce to ke ga nan, eh, to ba a shiga nan, shiga nan laifi ne. Akan rubuta ma nan ba a shiga sai kaza, kamar wajen haihuwa a ƙasa ta musulmi, ta musulmai, wadda asibiti ta musulmi, ana cewa nan ba nan mata only ko ma'aikata only. Ke sani an gaya miki, kina zuwa ce to nan ba a shiga sai likitoci kawai ke shiga, dan nan wurin haihuwa ne, ko kuma nan ɗakin operation ne, ba mai shiga. Ke ga bayi nan, kada ki zo ki za ki shiga, ke ga bayi nan. Sai aka gaya maki, da aka gaya maki aka baki da an baki dama kenan. Shin dan Allah yanzu idan kije kika shiga, waye ja? Eh, yanzu wanda suka gaya maki haka ai sun kula da haƙƙi ko? Tunda ba su baki cikin me ba, cikin duhu. To sai Allah ya ce maku in kuna son ku tuba akan laihukan da kuke yi, wa kuke sa'a ma din? Allah ko? To Allah da kuke saba ma ya ce to na ba ku dama, saɓon da kuke gaba ɗaya ku gaugauta ku tuba in yahe maku. Kun gane? Kada ku bari ku makara, idan kuka makara shikenan. A nan ba haƙƙin ɗan adam ne ba? Haƙƙin bil'adama ne yayi, cikakken haƙƙin bil'adama ne, domin laifi ne kike yi, saɓo ne kike yi, amma sai aka baki dama ki bar saɓon ki zama ke shigo cikin hanya a gafarta maki. Kuma aka gaya maki karki makara, idan ko kika makara ga ƙa'ida ba za a karɓa maki ba. Ke ga babban haƙƙin ɗan adam ne a nan. Allah muna godiya da ka buɗe muna ƙofar tuba. Da Allah bai buɗe ƙofar tuba ba, duk wanda ya laihi ƙwaya ɗaya ya tashi aiki. Amma sai Allah ya buɗe ƙofar tuba, hatta shirka da bori da tsafi da dukkan wani tsumburkai idan kina yi, wallahi kina tuba Allah zai ce an karɓe ki kuma an yahe waɗancan gaba ɗaya. Amma sharaɗi mi kake mi? Kada ki makara. Kaga wannan ai kula da haƙƙin bil adama ne. Ba wanda yake ba bawansa wannan damar in ba Allah ba. Ke je ke buɗe ma bawa, ke buɗe ma abin nan shago, ke zuwa mashi naira miliyan 10, ke buɗe gidan mai, wannan gidan mai naki ne ko famasi ko wani a makamancin wannan. Yaro ya zo gaba ɗaya ce kuɗin kaf, sai ki ji labarin ga ya ce yana gina sabon gidan mai nashi. To ya kamata ki zo ki ce mashi to wani, eh, na baka hankuri, ka zo ka bani hankuri akan ɓannar da kai mu.
Don in yahe maka in sake zuwa maka sabbin kaya. Za ki iya? Ko za ki ce a'a, yayi gaba ki nemo wani? Za ki ce yayi gaba ki nemo wani ne, saboda ke gane cewa maɓannaci ne kuma bai da amana. To amma shi Allah ba haka yake ba. Shi Allah duk ɓannar da zaki mashi, duk ta'asa da zaki, duk bala'in da zaki, yana nan har yanzu yana ƙaunaki, yana tausaya maki, ya buɗe maki, ki yi dai ƙoƙari ki daina ɓarnar kada lokaci ya ƙure. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Duk ɓarnar da kike, duk bala'in da kike, to yana nan yana ta cewa ki dai maza ki bari kahin wuri ya ƙure. Ki maza ki bari ki tuba kafin wuri ya ƙure, kafin wuri ya ƙure, kafin wuri ya ƙure, sai wuri ya ƙure, shikenan an gama. Kaga Allah adili ne mai kula da haƙƙin bayansa subhanahu wa ta'ala. Bari mu sake nana ta wannan ayar. Walaysat at-taubatu, ba ta zama tuba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka irin su zinace zinace, irin su ƙarya, irin su kaza, hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai mutuwa ta zo ma ɗayansu, ƙala ce to yanzu kam inni tubtul ana, na tuba yanzu. Walallazina yamutuna, haka ba ta zama tuba ga waɗanda suke mutuwa wa hum kuffarun, suna kafirai. Ula'ika a'tadana lahum azaban alima, wa'yancan mun tanada musu azaba mai radadi. Wanda ya mutu yana kafiri, akwai kafiri ƙinni, asalin kafiri wanda bai taɓa musulunci ba. Akwai kafiri murtaddi wanda yana musulunci amma ya yi wani abin da ya ridar da shi. Wa'innan duk ɗaya ne, duk hukuncinsu ɗaya. Da kafiri ƙinni wanda bai taɓa musulunci ba, da kafirin da yana musulunci amma ya ridda amma bai daina sallah ba, da wanda ya daina sallah gaba ɗaya, duka sunansu kafarai. In dai suka mutu ba su tuba ba, to hukunci Allah ya hau kansu na shiga wuta. Allah ya sawaka. Yan uwa masu girma, Allahu wahdahu huwa allazi yaqbalu tawbata, ba wanda yake karɓar tuba sai Allah. An ibadihi wa ilai wa hiya, ba wanda yake karɓar tuba ga bayansa sai shi Allah. Allah ne kawai ke karɓar tuba. Haka ayyukan alkhairi gaba ɗaya ba wanda yake karɓar su sai Allah. Kada ki tsammanin wani zai iya karɓar tubarki ba Allah ba. Duk wani malami ya zo ya ce maki ya karɓi tubarki ko ya yahe maki ko ke zama aljanna ko duk an gafata maku, in kina da ƙarfin hali ki ce Allah gata malam, ya ce ƙarya kake. In kina da ƙarfin hali, in kuma kina tsoron duka, to ki ce shi ƙuryo kake cikin niƙabi. Billahi la ilaha illa huwa, ba wanda zai iya yahe maku ga zunubinku in ba Allah rabbul alamin ba. Shi ko duk wanda da ke buɗe idanu ke gan shi a yanzu a rayu ba Allah ba ne. Ko da yayi da cewa shi Allah ne, ko a'a yana da wani shehin da ya dogara gare shi wanda zai yahe masa komai, ko a'a ya ba shi lafisi cewa shi idan shi yayi kaza to wancan shehin ne yayi, to dukkan su tattara su gaba ɗaya. In kina Eliha su ce da kai da shehinka da wani da wani duk ƙarya kuke. In kina da ƙoƙari. In kuma kina tsoron jibga, to sa hijabi haka ce ƙarya kuke. Ba wanda yake karɓar tuba in ba Allah rabbul alamin da wallahi. A ƙwarai kuwa. To Allah shi ne ya halicce mu kuma shi ne yake sarrafa mu. Wai haka kawai wani ya zo tsara da rana tsaka wai ce zai gafata mutane wai haka kawai. Wallahi abu sai ka ce tatsuniya. Ko irin gatan gatalan ku da aka yi a da, ai babu wannan. Amma a yanzu wai ga wani ya hito shi zai gafata mu wasu. Ku yi hattara da 'yan haƙiƙa. 'Yan haƙiƙa maƙaryata, miyagun kafarai, zindiƙai, mulhidai, mazinata. Yanzu za su ce kira da miji biyu, su ce mace tana iya auren miji biyu, mijinta na haƙiƙa shine shehi.
Mijinta na hakika shine mi? Shine shehi. Mijinta na shari'a shine wanda ya biya sadaki. Shi shehi ba sai ya biya sadaki ba. A shehi bai biya sadaki. To shi shehi ne. Yanzu an ga bulala ya kamata da shi ba? Sarki ya kamata ya kira yaran gari a neman bulala, a tube shi, a zane shi tukuna, sannan a ɗaura mashi igiya ga kunkuru, a zagaya da shi gari, a ce ga shehi wanda ya ce mace tana iya aure namiji biyu. Akwai namiji na hakika, akwai namiji na shari'a. Namijin shari'a shine wanda aka je aka zauna aka neman aure, ya biya sadaki, ya yi lehe, ya yi ba da kuɗin komai, aka ɗaura aure, aka raba goro. Duk ina faɗa muku yadda al'ada take ne. Aka zo aka wanke amarya, aka kai mashi amaryar shi. Jama'a suka shaida cewa wance yanzu matar wane ce. To wannan shine wai miji na shari'a. Amma miji na hakika shine shehi. Bai je bai gani bai samu ɗiyan mutane, matan mutane. Wannan shine ɗan hakika. Ai ban taɓa ganin wato shararrattun mutane ba irin 'yan hakika. Ko 'yan Shi'a ba su kashe shari ba, ko 'yan Shi'a. Dan ɗan Shi'a kawai zai zo ya ce maki ku zo ku yi auren mutu'a ne. Zai ce ku zo ku yi auren mutu'a. Idan kika yi auren mutu'a da shi minti 50, awa ɗaya, ya biya ki kuɗinki, ya tafiya ta yi. To shi ko wanga ya zan mijinki na har abada fa, kuma babu ko ɗari. Ba ƙara ɗan Shi'a ba da zai ce bari ya ɗan zo ya biya ki wani abu ku yi aure. Duk dai zina ce gaba ɗaya, dukkan su zina ne. Amma dai ƙara wannan da ya zo ce shi aure za a yi, don haka idan kuka yi to wata abin kwana nawa za a yi? Ce a'a, wata ɗaya kawai, a'a, awa 2 kawai ya isa auren. Awa 2 ya keɓance ki, ya baki awa, ya baki, ya biya ki yan kuɗinki, shikenan ku yi aure. Akwai wani sakarin ɗan Shi'a, malam, wani babban limami daga cikin limaman mu yake ba mu labari lokacin ana tattaki daga Zaria zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Zaria he, ya ce wai ya yi sa'a matarsa ta samu sa'a ta yi auren mutu'a daga Kaduna zuwa Zaria har sau huɗu. Yana ta jin daɗi, yana ta jin daɗi. Shi ko wani yana zaune shan shayi, kamar ya jefar da kofin shayi, ya ce Allah ya kai mu baɗi lahiya. Zai tura matarsa ta je ta samu auren mutu'a kan hanya sau huɗu. Saboda sun ce duk wanda ya auren mutu'a, duk matar ta yi auren mutu'a, ya kai ladan hajji 70 ko 700, ya kai ladan umra kaza, ya kai ladan kaza kaza, ya kai ladan kaza kaza, ya kai ladan kaza kaza. Saboda haka falala ce da ta wuce wuri. Shi yanzu ɗan gami ya kamata su yi su tuba ko? Tuba ce kawai a gabansu. Duk waɗannan karikitai na bala'i, Allah ya ce ku dai maza ku bari kafin wuri ya ƙure. Ku dai maza ku tuba kafin wuri ya ƙure. Ku dai maza ku tuba. Duk wannan karikitan gaba ɗaya. Idan da za ku je Iran, akwai ƙungiyar 'yan mata ko kamfanin 'yan mata da ake kira Azzainabat. Azzainabatu, Zainab, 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 Zainab. Idan aka son Zainabatu, jam'i ne, Zainabat, Zainabobi. Shine mata ne bajaware da ake auren mutu'a da su na Shi'a. Suna samun ciki, suna haihuwa 'ya'ya mata, da budurwaye da bajawarai. An haihe su ba uba, an biya kuɗi an tafi. Saboda haka sai a tara su a wani kamfani, ai ta ba su abinci, ai ta ba su sha. Idan 'yan boko munan suka je Iran aiki, sai a zagaya da su in suna son su yi auren mutu'a, su yi auren mutu'a. Kwana nawa za ka yi Iran? Ce kwana 7. Ce to ka zo ka je ka yi aure kawai na mutu'a. Shi shikenan. To nawa ake samu? Ce a to dala 50,000 ko dala dubu kaza. Idan aka karɓi wannan dalan, sai a tura mashi yarinya, sai ya ɗauki aje da ita kawai hotel abin shi, sai a biya wa'annan daloli. Wa'annan daloli sai a raba tsakanin shehunai masu ƙaton rawanin nan.
Ita kuma a ɗan samu abin da kaɗan bata. Ita ma idan ta yi ciki ta haihu, sai a kai wannan yarinyar wannan kamfanin. Kamfanin Zainabatu. Haka muka ji ana faɗa. Allah ya kiyaye, mun bauta zuwa Iran ba. Amma duk abin da aka ce ɗan Shi'a yana yi, wallahi kada ki mamaki. Haka ɗan haƙiƙa. To duk wa'innan me Allah yake jira su yi? Duk wa'innan bayan Allah ne, su tuba kawai kafin wuri ya ƙure. Amma ke san dai Allah na tuba su kan sun saba da cin amanan mutane, ba su iya tuba. Musamman idan amana ta ciwu, ta ciwu, Allah yakan hana tuban. Allah yana toshe basirar tuba. Ko da mutum ya yi yunƙuri, sai Allah ya hana. Allah ya ce Allah ya tada wasu azaba mai girma. Ba mai karɓar tuba sai wa jama'a? Ga wa ake tuba? Ga Allah. Wa ake neman ya gafarta zunubai? Allah. Duk wanda ya ce zai karɓi tuba wani, ƙarya yake, ko ya gafarta ma wani zunubai, ƙarya yake, in ba Allah rabbul alamin ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine mafi daraja a duk duniya, shine shugaban annabawa, shine shugaban manzanni, shine wanda bai taɓa wa Allah laihi ba tun lokacin da shina kafin ya zama annabi shekara 40. Allah ya tsare shi, bai taɓa sujuda ga gunki ba, bai taɓa fasikanci ba, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa saɓa alƙawali ba, bai taɓa walaƙatar da na gaba ba, bai taɓa ainihin cin amana na ƙasa gare shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba a ba shi dama ya iya gafarta zunubi ba ko ya karɓi tuba wani. Shi ma cewa an kai ya tuba, duk da bai yi laihin ba, ya ce to yana tuba sau 70 ko sau 100 ga yini. Daga cikin istighfarin da manzon Allah yake yi a kullum idan ya zauna zai yi kamar 100, shine rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim ko ghafur, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Inda duk ya zauna in ba magana yake ba, wannan istighfarin yake yi. Da ya zauna ya yi shiru sai ya ta rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Ya ta yi. Sahabbai suka ce mutum na iya ƙirga 100 zama guda, majalisi ɗaya. Idan ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ya yi shiru, to kafin ya sake wata magana, dan wajen manzon Allah ba a hira, sai 'yan nadiran can jehi jehi, ɗabi'a ta ɗan adam shi sai ya yi magana. Sannan sai ka ji wasu ɗan yi magana, amma daga ƙarshe sai ka ga an bari. Kaga kenan in dai manzon Allah shi ma aiki yana cikin masu tuba, masu neman gafara Allah tare da babu laihin, ba a ba shi dama ya gafarta ma wani ba ko ya ce ya karɓi tubar shi. Amma wai wani ya zo da sunan wai shi masoyi annabi ne, wai yana gafarta zunubai, yana akwai wani wanda da ya zo sai ya ce to daga nan abin da ya nan gaba ɗaya duk na gafarta muku, ku kuma daga nan sai ku jira zuwa gobe. Saboda haka su waɗannan ana son gobe su tattaro abubuwa, su tattaro abubuwa. Shi wani shehin ba zai gafarta maki ba sai ya kwanta da ke, sai ya gafarta maki. Shedanu ne kawai, shedana ce kawai, wallahi shedana ce kawai. Amma Allah me ya ce su yi? Su gaugauta me? Su gaugauta tuba kafin wuri ya ƙure. Allah ya faɗa ce suratul Tauba, suratul Tauba ma sura ta tuba gaba ɗaya, suratul Taubati. Allah ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu taubata an ibadi. Ba mu sani ba Allah shi kaɗai ne wanda yake karɓar tuba daga bayansa. Wa ya'khudhu sadaqati, kuma Allah shine yake karɓar sadakoki. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, kuma Allah shine at-tawwabu, mai tsananin karɓar tuba, ar-rahimu, mai tsananin jin ƙai. Ba wani ɗan adam wanda Allah ya ba sifar karɓar tuba irin shi ba. Allah bai ba ɗan adam wannan dama ba. Akwai waɗanda yake ba tausayi da yafiya, kuma Allah ya yi alƙawari cewa ana iya yafe mutum, amma sai ka ga galiba ɗin ba mu iya yahe ma waɗanda suka yi mana laifi.
To amma shi Allah ba wani laihi a duniya wanda za ka yi mashi. Shi ya ce kar, na farko da shi ya halice ka baka, sannan ya sa maka dokoki, ya ce kar ka yi wani laihin, kuma ka zo ka yi, sai ce to kai maza ka bari kafin ka makara. To Allah shi yake karɓa tuba, shi yake karɓa sadakoki. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubanmu, mu gaugata kuma tuba, ya kuma karɓi sadakokinmu. Allah yana son mutum mai sadaka, Allah yana son mutum mai tuba. Yana daga cikin hanyoyin tuba shine yawaita sadaka, sai Allah ya buɗe maki ƙohoyin tuba. A cikin suratul Shura ma ayi bayanin karɓar tuban nan na Allah ne, ba na wani ba. Duk wani wanda ya zo ya ce zai karɓi tuba ki, ƙarya yake. Ya ce ya yahe maki dai ko, wallahi ƙarya yake. Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati. Allah shine wanda yake karɓar tuba daga bayansa kuma ya yafe zunubai. Wa ya'lamu ma taf'alun, yana sane da abin da kuke aikatawa. Ya san abin da kuke aikatawa tsaf, amma sai ya ce ya yahe maki idan ki tuba kafin ki makara. A cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6810, hadisin Abu Huraira, ya ce mazan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la ya zani zani, mazinaci ba zai taɓa yin zina ba, haka mazinaciya, hina yazni, a lokacin da yake yin zina ko lokacin da ke yin zina, wa huwa mu'min, alhali yana mumuni. Mazinaci ko mazinaciya ba sa zina suna mumunai. Lokacin suke zina to ba mumunai ba ne. Wala yasriqu hina yasriqu, ba zai taɓa yin sata ba a lokacin da yake yin sata, wa huwa mu'min, alhali yana mumuni. Wala yashrabu hina yashrabuha, ba zai taɓa shan giya ba lokacin da yake shan ta, wa huwa mu'min, alhali yana mumuni. Aka waɗin manya-manyan ayyuka miyagu guda uku. Aka ce mazinaci da mazinaciya ba sa yin zina a lokacin suna mumunai. Ɓarawo da ɓarauniya a lokacin suke sata ɗin nan ba sa yin ta suna mumunai. A mashayiya giya da mashayi giya a lokacin suke shan giyan nan ba mumunai ba ne. Sai Allah, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi ke cewa wattaubatu ma'arudatun ba'adu. To amma tuba tana gittawa bayan haka. Idan mutum ya sha giya ya zo ya tuba ya bari, an karɓa kuma an yahe mashi wancan shan giyan. Idan mutum ya yi zina ya tuba, an karɓa kuma an yahe mashi abin da ya yi. Idan mutum ya yi sata, ya yi sata, ya yi sata, ya yi sata, sace-sace, shi ma aka tuba, shi ma an yafe, shi ma an yafe. Amma me ya sharaɗin tubar? Sai wuri ya ƙure, a tuba da wuri. Kada ki ce to ke kina da ƙurciya a yanzu, ba lokacin mutuwa. Wallahi ki maza ki tuba. Mutuwa na iya gangaro maki cikin ƙanƙanin lokaci. 'Yan mata nawa gayu karuwai suka mutu suna tsakiyar karuwancinsu, suka rasu karu da haɗarin mota ko mashin ko wani abu ko zazzaɓin yini ɗaya sai lahira. To muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu tuba, ya gafarta mana kurakurenmu, ya yahe mana zunubanmu. Muna marhabin da Hajiya ta zo, Hajiya Khadija Muhammad, ta yi fama da rashin lafiya, Allah subhanahu ta'ala ya bata lafiya. Kuma muna addu'a ga ainihin 'yan uwa suke can riƙe, waɗanda aka sata daga jirgin sama a jirgin ƙasa suke riƙe a hannun barayi, da kuma waɗanda suke riƙe a hannun barayi tun kafin lokacin jirgin ƙasan, da ma waɗanda aka yi bayan jirgin ƙasan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kubuto da su daga hannayen barayi. Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lahiya jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Ka ba mu zaman lahiya a Abuja, ka ba mu zaman lahiya a Dutse, ka ba mu zaman lahiya a gidajenmu da masallatanmu da makarantunmu.
Allah muna roƙonka, yau Juma'a ce, Allah ka sanya mu cikin za ka gafarta a cikin wannan yini na yau. Ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu da muka yi a yanzu na wannan tafsiri, ka karɓa muna shi, ka karɓa sadakokinmu, ka karɓi azuminmu, ka yafe muna, ka yaye muna bala'in da muke fama a wannan ƙasa, ka shirya da mu, ka shirya da shugabanninmu da iyalanmu da zuriyarmu. Innaka jawadun karimul qadiru alai. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.